Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wanda suke fama da matsalar rauni, raunin gaba, ba sa iya biya matansu buƙata, ko kuma matsalar saurin kawowa, ko kuma irin lalataccen sperm, sperm ɗinsu ya lalace. Dama kamar yadda muka karanta a hadisi, alamomin infertility ko kuma rashin haihuwa a namiji shine ya ga sperm ɗin shi ya tsinke, ya zama ya yi wani kala-kala, brown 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 haka, ko kuma wani yellow yellow haka. To wannan ya zama infertile, wanda ba zai iya samar da ƙwai da za a iya, ba zai iya samar da jariri ba kenan. To a wannan bidiyon za mu yi magana akan yadda za a magance wannan matsalar insha Allahu cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Da ta hanyar amfani da albasa. Albasa, mun san albasa tana da sirrika sosai, tana sa ƙamshi a baki. Idan mutum yana amfani da albasa zai sa duk abin da zai fita a bakin shi, in mutum ya zo kusa da shi zai ji bakin shi yana ƙamshi, iskar da za ta fita a bakin shi zai ji tana ƙamshi. Sannan tana ƙara ruwan maniyyi, tana gyara sperm ɗin mutum da kuma ƙara masa yawa da kyau. Sannan kuma tana sa mutum ya zama mai kyan fuska, ko kuma jaririn da ya haifa ya zama kyakkyawa a fuskan an gan shi. To ana amfani da albasa. Idan aka samu albasa kamar guda uku sai a yayyanka ta, in aka gyara ta aka yayyanka ta sai a yi blending ɗinta. Ma'ana a yayyanka ta a sa ta a blender a markaɗe ta. In aka markaɗe ta sai a matse ruwanta, in aka matse ruwanta sai a samu ruwanta kamar kofi ɗaya, sai a samu zuma shi ma kamar kofi ɗaya. Yanda za a yi, sai a sa albasan nan a wuta, aka zuba ta a wani kwano aka sa ta a kan wuta tana zafi haka, sai a samu zuma kamar cokali 3 sai a zuba. In aka samu, misali idan albasa kamar guda uku ce, za a samu zuma kamar cokali 3 a zuba, sai a samu citta. Citta cokali 3 za a sa. Zuma za a ɗebe shi adadin wannan ruwan albasan. Kamar misali idan aka samu albasan kamar ruwan ta rabin kofi, to sai a samu zuma kamar ruwan shi rabin kofi, sai a samu kamar citta cokali 3 na garinta sai a zuba, sai a zuba shi a bar shi a wuta har sai yana zafi yana zafi har sai ya fara hayaƙi da kanshi, sai a sauke. In aka sauke to shine namiji zai ke shan cokali 3 da safe, cokali 3 da rana, cokali 3 da daddare. Wannan ko da namiji yana fama da matsalar rashin haihuwa, yana ta neman haihuwa bai samu ba, to zai iya gwada wannan sirrin, wanda da yardan Allah in dai ya gwada wannan sirrin zai magance wannan matsala ɗin. Albasa tana da sirrika da yawa. Akwai hadisin da na karanta, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idan ka je baƙon gari to ka nemi albasar wannan garin, tana magance duk cututtukan da suke wannan garin. Kamar misali yanzu ina ni ɗan Maiduguri ne, ana noma albasa a garin, sai na tashi sai na taho misali kamar Sokoto, ita ma ana noma albasa. To in na zo Sokoto to zan ke amfani da albasar Sokoton nan wanda a jihar Sokoto, a ƙasar Sokoto ake shuka ta, domin ta magance min duka matsalolin da zan iya samu a garin nan na Sokoto. To shi yasa kun ga tana da tasiri kenan. Ko kuma da matsalar rashin haihuwa, wannan mutum zai ke haɗa yana shan cokali 3 da safe, cokali 3 da rana, cokali 3 da daddare. Insha Allahu zai samu waraka cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.